Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa na zo cikin daji domin kawo muku wasu muhimman magunguna masu matuƙar amfani da fa'ida a jikin ɗan adam. Na farko dai ina son in nuna muku wasu itatuwa masu matuƙar ban mamaki waƴanda suke kama da juna, babu wani bambanci sai ɗan abin da ba a rasa ba. Daga cikin wato waƴannan itatuwa su ne itacen darbejiya tare da iccen hannu wanda ake kira da suna ararraɓi. Za ku ga cewa waƴannan itace suna kama da juna, a ganyensu babu bambanci, a bayan ɓawon itacen ba su da wani bambanci, sai dai idan ka sassaƙo iccen shi ne suke da bambanci. Kuma zan faɗi ‘yan kaɗan daga cikin irin amfanin da wato hannu ko kuma ararraɓi yake da shi ga lafiyar ɗan adam in Allah ya so ya yarda. Yanda kuke gani, wannan ita ce itaciyar wato darbejiya. Kun ga ganyenta kamar dai yanda aka san su ganyen darbejiya. Wannan shi ne ganyenta da kuma irin furen da take yi kafin ta kai ga yin ‘'ya'ya. Ga kuma itacenta kuna gani, wannan su ne shi ne wato ainihin wato ɓawon iccen darbejiya. Sabida haka mu je zuwa. Na'am, to ga shi dai insha Allahu yanzu muna kan hanyar ƙarasawa inda wato ararraɓi yake domin mu nuna muku shi da kamanninsa da yanda yake da yanda za a bambance tsakaninsa da darbejiya, tare da kuma ɗimbin tulin tarin amfani da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Ga shi Allah ya kawo mu a inda bishiyar ararraɓi take. Kun ga yanayin ganyenta, ga shi nan sak, ba shi da wani bambanci da ainihin ganyen darbejiya. Kuma ku kalli yanayin itacensu, suna kama da juna sosai da gaske, sabida kamannin da suke yi ma yake sawa in ba kamar wanda ya san su ba, ba zai iya bambancewa ba. Sai dai mai bambancin da yake tsakaninsu shi ne, shi dai wato ganyen darbejiya ya kasance mai duhu, ma'ana dark green, shi kore ne mai duhu, amma shi ganyen ararraɓi ya kasance kore ne mai haske, yakan ɗan yi yalo-yalo haka a jikinsa. Shi ne abin da yakan bambanta tsakaninsu. Sabida haka kaɗan daga cikin amfaninsa da zan bayyana kamar yadda na alƙawarta wannan bishiya ya kasance mai tulin amfaninnika masu yawa ga lafiyar ɗan adam. Mafi shahara daga cikin irin amfaninsa da aka fi sani shi ne yana maganin basir. Kowane iri ne basir idan ya matsa wa mutum, ko mai tsiro, ko mai sa ƙaiƙayin dubura, ko kuma wanda yake fitar da jini, ko mai ƙulle ciki, ko mai cunkushe ciki, kai basir kowane iri ne, ana iya yin amfani da sassaƙen domin magance shi da yardar Allah. Bayan haka kuma waƴanda suka san wannan kenan. Akwai abubuwa da yawa wanda shi wannan sassaƙi na hannu ko kuma ararraɓi yake yi ga lafiyar ɗan adam. Ba wai iya maganin basir kaɗai ba. Daga cikin irin amfaninnikan da yake yi, yana maganin sanyi. Da yawa kawai a basir suka san shi amma ba su san yana maganin sanyi ba. Sannan yana ƙara kuzari wa maza, ma'ana yana ƙara ƙarfin mazakuta.
Yanda ake amfani da shi shi ne kawai mutum ya riƙa tafasa shi da tsohuwar tsamiya yana tacewa yana sha. In Allah ya yarda yana wanke mara, sannan kuma yakan ƙara wa mutum ƙarfi da kuzari a matsayinsa na ɗa namiji. Bayan haka kuma yana taimakawa mata wajen magance matsalar ciwon mara, ma'ana ciwon mara na lokacin al'ada, musamman in aka haɗa shi da sassaƙen aduwa, yana kawar da matsalar ciwon mara na lokacin al'ada da yardar Allah. Kai, irin amfanukan da yake da su ba za su ƙirgu ba, sai dai a taƙaita kawai a abin da ya sawwaƙa.